Amma ni ba Malikiya nake bi ba, don ina ce muku ina bin Malikiya, to gaskiya saboda Allah, in na zo sallah tun daga nan zaka gane ba Maliki ba ne. Domin Malikiyan nan ne suka ce makaruhi a runguma hannu a sallah, duk da suna da ta ce in ce isu isu. To ni ko gaskiya saboda Allah, ko ƙaramin ɗana na ga ya miƙe yana sallah ya saki hannu a sallah, zan ja hannun shi in ce a ubanka bai gada ba, ka ringume hannunka, shine abin da ya zo sunna. Wa in kana mustahabban, amma za mu raya mustahabbi ne, mustahabbi ne. Ba mu cin ka saki hannunka a sallah ta ɓaci ba, amma ya manzan Allah ya yi runguma hannu a sallah, haka zami. Ba wani hadisi ingantacce da manzon Allah ya saki hannu a sallah. Duk wanda ya ce akwai hadisi, ƙarya ike. A Nailul Autar ko a wani littafi, ƙarya ike. Ku ce ya zo ya kawo min hadisin mu gani, ba wai ya faɗi can nesa ba. Ni Muhammad Awwal Adam, ya zo ya kawo min hadisin a littafin da isnadi, gashi ya inganta, in gani, zan yi mishi tukuici. Na faɗi wannan fiye da shekara 5 da suka wuce. Don haka ni ba zan saki hannu a sallah ba, ba zan ga ɗana ya saki kuma in ƙyale shi ba. Kuma ba duka ba zagi, sai in ce a sai haka, haka ne annabi yake, haka gidanku, gadon gidanku ke. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Tare da cewa amma mustahabbi ne, a mustahabbin amma haka za a yi umarni da shi. Gishiri a miya ba mustahabbi ba ne? Amma an madan bata sa ba, ba kwa masifa. To kaga kai kafi mu zafi ma, tunda ko ba gishiri ba za a ci abinci ba, amma in ba a sa ba ana masifa da kai. Amma mu a mustahabbi ne, in ba kai za mu bi ka sallah. Amma mu dai kam ba za mu saki hannunmu a sallah ba har sai an kawo mana ingantaccen hadisi. Ba ji a ɗibo mana ƙalawa na ƙalawa na ƙalawa na ba, a ƙalawa na ƙalawa na duk ba da ita yan ɗariƙa suka ci ku da yaƙi ba. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Saboda haka kun ji wannan. Don haka mun yadda fiƙihu gaskiya ne, amma in suka kuskura hadisi ba mu ɗauka. Misali ga irinta yanzu, fuqahu suka ce wannan qabdu makaruhi ce. Mai risala ya ce in ka taso daga sujuda ta biyu, kakka sake kai jilsatul istiraha, ka miƙe kamar yadda kake. Muka ce a a'udhu billahi, zauna. Manzo Allah ya ce a zauna. Manzo Allah ne sahabi 14 ya ruwaito abu daga manzan Allah, sai akan hadisin ƙarya da aka samu cewa annabi baya jilsatul istiraha, a ɗauna ƙarya a aje 14 na gaskiya. Muka ce a mu kam jilsatul istiraha mustahabbi ce, amma har mu mutu za mu yi ta. Kun ji ka'idar fiqihu. Kuma ina karantar da risala, na karanta duk waɗannan littafan fiqihu da kuke alfahari da su, duk gaba ɗayansu na karance tun daga Mudawwana har Ƙawa'idi, insha Allahu ta'ala. In kuma kana shakka, ka zo ka ja Muktasar in fasara maka shi da ka, ba alfahari ba, insha Allahu. Amma ni ba Maliki ba ne. Mu da awanmu babu dungu. Kun ga 'yan Shi'a da suka zo dungu suka yi, suka ce shari'a, daga ƙarshe ta juye ta zama Shi'a. Don haka nagari daga ciki da suka gane, suka tare shehin za su kashe arne, ya sha da ƙyar. Jama'a, mun gane wannan? To mu kan ba haka ba ne. A'a, mu warewa ke za mu fito mu ce maka ga daga inda muka taso, ga kuma inda za mu je. In kaga za ka tafi to, in kuma kaga mai ba zai kai ka ba to kai ka tsaya. Amma mu kam gaskiya saboda Allah, ni ba Maliki ba ne, amma ban ki cikin ɗalibai na ko akwai Malikiya ba, don ba cewa muka yi mugun abu ne zama Malikiyar ba. Amma mu abin da muka ce, mutumin duk da Allah ya yi mai basira, ya iya Alkur'ani, ya iya hadisi, gwargwadon ya karanta ya fahimta, to malamai suka ce bai halatta mishi ya koma yana bin wata mazhaba ko yana bin wani fiƙihun wani malami ba. Sai ya tsaya Ƙur'ani da hadisin nan, kuma in ta rikice mishi yana neman ƙarin bayani, sai ya koma wa malaman fiƙihun akan abin da yake nema. Amma matsala yanzu kamar wannan matsalar da ta taso, har yanzu ban duba wani littafin fiƙihu ba. Cin doki za a ci ko ba za a ci ba, ban duba wani littafin fiƙihu ba. Don me? Na san abubuwan da suka ce. Shafi'iya sun ce ya halatta, Hanabila sun ce ya halatta, Ahnaf sun ce bai halatta ba, Malikiya sun ce bai halatta ba. To Allah ko cewa yayi in an fara rikicin a duba Alqur'ani da hadisi, don haka Qur'ani da hadisi sun wadatar da mu. Jama'a, kun ji. Amma in mutane suna nufin runtsa ido na wai gam fiqihu nake bi, wallahi ba haka nake ji ba. Ka ji na rantse maka da billahi lazi la ilaha illa huwa, ba haka nake ba sam. Kuma ma ina cewa Allah ya tsare ni da zurriyata, ya zama muna iya Qur'ani da hadisi, kuma mu aje muna bin fahimtar wani malami, kuma mu aje direct ga NEPA ka koma janareta, to matsala ta same ku. Ina fatan mun gane. Allah ya kiyaye.